Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Shiri mai cike da nishaɗi da barkwanci a cikin wannan tasha mai suna Hausa Cinema Plus. Ku yi jimirin kallon shi tare da mu da ku domin samun darasin da yake cikinsa da kuma nishaɗin da ke cikinsa.
Baba.
Ah, Abula. Ke ce na ci ana narkakki?
Wallahi baba, ai a dukan ma da Bilal yake min je bai min komai ba.
Ni ko ba abun tashi in je in ƙwace ki ba. Wa'annan ƴaƴan banzan su wuce da shi da wannan kamsusi su zo su talauta ni. Ma Abula, ki hakura ki koma gida ma ki rabu da shi.
Ai na rabu da iyayena. Ina zaman lafiya, amma baba, wallahi ba zan iya rabuwa da Bilal ba saboda Bilal shine jigon rayuwata.
Lallai kuwa kina cikin wahala da kuma da na sani wacce ba za ta taɓa gushewa ba, domin kuwa rabuwa da iyaye babbar illa ce. Rayuwar bariki ba ta ɗorewa.
Na ce baba, don Allah ka bani aron ₦100 zan ci abinci kafin sai ya da sai in karɓa ba.
Ga yunwa, ga duka. Ga yunwa, ga duka, to da me zaki?
Gaba ɗaya fa ita rayuwar bariki wata irin jarrabawa ce wacce duk wanda ya tsinci kansa a ciki sai dai a ƙarfafa wajen yi masa addu'o'i da neman tsira da kuma neman shirya, domin kuwa wata irin rayuwa ce mara kan gado. Ka duba dai, yunwa, ƙishirwa, duka, amma kuma tana yi wa ƙaton bariki biyayya, kuma ta kasa yi wa iyayenta biyayya. Shin wannan wace irin mummunar ƙaddara ce?
Gimbiya sarautar mata. Masu iya magana sun yi magana, magana ta daidaita, magana ta zauna a inda take. Suka ce wanda duk iya ta aura sunansa baba. Wannan saƙo ne, ni jakada ne, farin jakada ne daga fada zuwa gare ki. Saboda haka ina so in sanar da ke cewar mai gari ya ce in baki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. In dai shi ne ya yarda zai aure ki, in Allah ya so ya yi miki alƙawari, amarya dai wacce za a sake yi wata baka irinki a duniya babu, kishe ki sai dai aljanna. Kuma ina son ki fahimce ni sosai, ki ji ni, akwai shekaru, su kuma shekaru ba ƙarya ba ne. Duk inda mai shekaru yake za ki same shi da zance mai kyau na gari. Ki kiyaye mutumin da yake da surutu, wallahi idan ya faɗi magana 10, 8 ƙarya yake yi. Kin ga Audu, Audu Kuri, Audu Kuri, kurin banza ne, ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi. Yaro ne ƙarami, nan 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 aka haife shi a gabanmu, ɗan ƙaramin yaro. Ko dan kin ga ɗan wani farin gemu, gasa ce, ƙarya yake yi, gasa ce kawai, yana yin gasa da mai gari. Eh, saboda shi ma yana buƙatar sarautar. To ƙarya yake yi wallahi, kuma muna raye a nan, Audu Kuri bai isa ko mai anguwa a matsayina nan gaba insha Allah Audu Kuri ba zai samu ba, muddin kika yadda da cewar in Allah ya so kika auri mai gari, babanki ma ya huta. Duk wani manomi da kika sani a karkaran burinsa a ce yana da gona da bishiya, musamman bishiyar mangwaro, to ubanki zai mallaka in Allah ya so. Mai gari ya yi alƙawari.
Ka gama? Ka ga ina ganin mutuncinka, ina ganin girmanka. Ka daina kushe mijin da zan aura. Audu Kuri me ya muku? Abin da ya muku, ni ina son shi haka. Ko me za ku ce akan shi, ina son shi, na ji na gani, kuma zan aure shi. Ba shi kenan ba? Ba na son shi na ce, dole ne? Ni Audu Kuri nake so. A'a, sai an jima ni ka.
A to Audu Kuri ya yi shekantaka. Ina ga ya haɗa mata garin ɗinya. Duk yadda aka ya barbaɗa mata tsire. A amma ka san wata baka san wata ba, Audu Kuri iya shege, ai mu yanzu kafin a haife kama mun fara shi.
Shin mai yasa mutane masu shekaru ke ƙoƙarin cusa kansu wajen 'yan mata wanda a zahiri Sun yi sa'anni da 'ya'yansu, ma'ana sun haife su, amma kuma su ta ƙoƙarin sai sun nemi soyayyar waɗannan yara, alhalin kuwa yaran suna da waɗanda suke so su aura. Shin hakan kuwa zai haifar da ɗa mai ido?
Ƙawata, dama wani magana nake son gaya miki amma ina tsoro kar ki ɓata.
To, ina jin ki.
Ƙawata, wannan Audu Kurin. Wannan Audu Kurin. Ba na son shi ƙawata. Ba na son shi. Kin ga dai jiyan nan mai gari da girman shi da rawanin shi da kuma shi ta ku har kofan gidanmu. Ya zo ya ce ya zo yi magana da ni, na fito. Zancen ki ya zo mu. Ya ce na san ke aminiya ta ce. Ni aminiyar ki ce, kina amfani da magana na. Babu abin da zan gaya miki da zaki sallake, haka zalika babu abin da zaki gaya min na sallake. Dan Allah ƙawata, dan girman Ubangiji, ki dubi girman Allah, ki dubi arziki, ki taimake ni.
Idan ke baki ga komai a jikin shi ba, ni na gani. Wai me yasa kuka tsane shi ne eh? Ni wai mai gari ina zai kai ni ne fi sabidillahi, ya turo wannan ya turo wancan. Ke kare wata idan ya ga dama ya je ɗau speaker ya dinga gaya mutanen garin nan ba na son shi. Ni Audu Kuri nake so. Eh, akan wace dalili shi nake so kuma shi zan aura? Ko kuɗi ya baki ne mai gari?
Ko abin da ya bani, ko naira bai bani, ni ma so nake ki bani 500 na ci kasuwan gobe da shi.
To kuɗi ya zo ya same ki ban muna cikin tafiya lafiya lafiya za ki zo ki kamo wani magana Audu Kuri yayi kaza yayi kaza. Ba na son irin wannan abin, maganan Allah ba na so.
Yanzu ba ta ce kike ɗaga murya
An gaya miki ba na son irin wannan abin, na gaya miki eh.
Ƙawace, yanzu ni zaki wa haka akan namiji?
Kin san Allah san Audu Kuri ne. Komai zan iya miki, ke zan iya rabuwa da ke, na rantse da girman Allah in gaya miki eh.
Arziki na bi tsiya na kori. To wallahi ba zan rabu da ke ba.
Wallahi Abula sai ta gane ba ta da wayo. Sai na gana mata azaba. Wallahi sai ta yi da na sanin haɗuwa da ni. Wallahi.
Ai daman haka ku maza kuke. Ba ka gama cin moriyar ganga ba za ka yada korarka, shi yasa kake faɗa min haka ai.
Ah, haba haba da Allah, haba. Waye ce ta fito bariki? Ai ita ta fito bariki, bariki kuma alalan gero ce, in baka iya ba sai ta kwaɓe ma. Da ba ta fito bariki ba, da ba za ta ga irin wannan rayuwar ba. Wallahi.
Ni ma daɗin bakin zaka mun.
A haba haba. Ai ita tace tana so na. Ni ko ni nace ina son ki. Ya za yi miki irin haka? Ai ba za ta yi haka ba. Haka ba za ta yi ba. Kiya ina son ki. A ita ce wannan Fati budurwar Jagu abokina da nake gaya miki wanda aka kama ɗin nan, ina mata bayani ne yanzu ma.
Dakata, ba ka gama gaya mata ba? To dan Allah wuce mu tafi.
Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce idan ba ka yi sharan masallaci ba za ka yi ta rumfar kasuwa. To lallai wannan matashiya ta ɗora wa kanta aikin da ba za ta iya sauke shi ba, domin kuwa ta ƙi biyayya ga iyayenta, amma kuma tana nan tana biyayya ga rayuwar bariki ga wani mutum wanda ba ta da tabbacin cewa zai zama garkuwa a gare ta a lokacin da take neman taimako. Mai yasa ba ta shirya ta koma gaban iyayenta ba?
Bilal, me ka ce mata? Me ka nema a guri na ka rasa wanda ka je gurinta kake nema? Bilal, ka tausaya min mana, wallahi tallahi ka san ina son ka.
Ba da Allah, saboda ni ne gilli kuma kowace mace na gani sai in ce ina so. Me take da shi wanda baki da shi? Haba, ki daina min wannan magana, ba na so.
Haka kullum kake faɗa baka kula kowa. Kuma ka hana ni na kula kowa, kai ma ya kamata babu wanda zaka kula sai ni.
To shi kenan, yanzu insha Allah na daina kula kowa sai ke ke kadai. Insha Allah, kin ji? Idariya. Yay!
Mu tafi gida to kawai.
To mu je ko?
Ina wuni?
Mike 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 haɓin mutum. Mike.
Kaji arziki ya zo gare ki.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Ba wannan kina lafiya?
Lafiya lau, in kira shi ne?
A ai ba wannan ba zuwan ki ba, zuwan sa ba ne ai. Binti, a wannan zuwan ki ne ai. Binti, na da caji a garin nan kaf na ga babu yarinyar da ta dace a zaman to da zaman aure in ba ke ba. Ko ba gaskiya ba? Eh. In kika yadda kika aure ni ba Bintu, duk abin da ake yi na abin arziki zan miki. Baban ki ma zan naɗa masa rawani. Ko ba gaskiya ba? Ke wace zaɓa?
Billahi.
Yawwa. Saboda ke kuma in kika aure ni duk abin da ake na yau da kullum zan miki.
Ni da daman Audu Kuri nake so.
Auduwa? Kin ga Bintu, har ki yadda ki je ki kai kanki inda za ki inda zar jaja zar Ki koma baki kirin, kar ki yadda ki biyo wannan ɗan.
A ce ciwo kika ɗauko.
To ba haka ne da shi ba. Yaya?
Gaskiya ka yi haƙuri.
To gangi ya ci ubansa.
Allah ya tsine wa barazana. Allah ya tsine wa barazana.
Ne.
Nan fa gidan.
Da nan gidan da gidan Sani Giwo duk ɗaya ne.
Sani Giwo wannan lokacin da muka je zaman bai wannan ne, amma nan yanzu ta ce fa da kai. Sai fa ana so abu kuma da kake wannan maganar Alƙur'an ya zo kujeje ne kuma a gabar inci. An kama shi dai nan dai, amma saura sati ɗaya gabar. Wannan mai ya ba kan mutuwa.
An kai yaƙin wani a gabar.
Can wajen nan in ka tafi ne dab da boda, inda daga nan sai wata ƙasa ban san sunanta ba.
Ka ce face mai gurin ne.
Nan.
Ya zo taro.
Dan Allah dan Annabi, ni dai alfarmar kawai da zan roƙa a garin ka, kaga a garin nan bani da kowa, bani da komai sai kai. Ina son ka zama uwata, ka zama ubana, saboda ka san na rabu da su.
Kar ki damu. In Allah yadda ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba sai bayan mun rabu.
Me ka ce?
Oh, wani lokacin haka nake magana ne wallahi. Amma insha Allah ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba in Allah ya so.
Har ka sa na ji daɗi. Yanzu in ka tafi sai yaushe?
To, zan dai biya kasuwa, in na je kasuwa bayan an tashi zan dawo. Baby na, amma kuma fa kar ki yadda fa in kama ki da wani namiji fa.
To, oke, kai a zuciyarka kana tunanin ma ina da wani bayan kai ke.
A ba wai haka ba ne.
Kar ka sa haka, bani da kowa sai kai.
Allah.
Bye bye. Hello? Baby two, kana ina ne? Ok, to kai maza ka zo, ya fita. Kar ka daɗe, ina jiran ka.
Hindatu. Ina gajiya? To Hindatu, a gurguje. Ke ce kawar Bintu. Na bi duk yanda zan bi yarinyar nan ta dawo hankalinta ya karkace guri na taki. To na turo al'amarin nan zuwa gare ki. Ko ba gaskiya ba? Ta tsaya wani wai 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 sai Audu Kuri. Audu Kuri me?
Ine barazana.
Kwarai kuwa. Nan muka dandana gangi a shar. Ba sai an yi gangi ake wannan kurin ba. Saboda ki min wannan arzikin. Ki san wace hikima zaki, ina mai gari, kajin mutane, gonakin mutane, gidajen mutane duk a hannuna suke. In aka ina aure ta, ke ma kin warke. Me ke zai ta ke?
Ranka Ka san da ke ranka daɗe, tunda muke wata muke yawo haka ake zuwa gurin 'yan mata.
Eh. Eh.
Allah ya kiyaye ka, ban taɓa ganin wata naci na so.
Gaskiya ne.
Wannan dai na ji zuciyata ta haɗa su da santa. Kuma in ka duba yanayi zaka ga kamar mu ta zo ɗaya.
Allah sarki. Allah sarki. Ina Hindatu?
Allah sarki ranka daɗe.
Ita fiye ki ƙyale shi. Ƙyale shi.
Insha Allah mai gari, in Allah yadda zan mata magana.
Yawwa, ita fiye ki. Ba komai. Ki riƙe ma alkawari da Allah da na madalla, madalla, madalla. To yanzu kai in ban diyarka.
Ka ji wani
An faje asibiti, kai ka san an je asibiti an rubuta. Eh? Kai ɗin nan ba wai ga akwai mace akwai namiji, amma kai.
Kai? Waye baka izinin ka shiga nan ɗakin?
Ta kawo ni.
Ke kika kirawo shi? An kama ka, an kama ka.
Wanda ke son ka kar ya mace cikin ranka. Salamu alaikum.
Wallahi, tallahi da na san kai ne ka kawo kafa ka zo ƙofar gidan. Idan na fito Allah ya tsine min albarka.
Saboda ruwan kara kanda ne da ni da ba za ki fito ba?
Eh.
To ba fa in gaya miki. Bintu, ki ba harbin jaka, ki harbi saniya. Saki naman biri kama na akuya. Da kike wani jin wai Audu Kuri, Audu waye, duk wata ƙarya da zai miki ice shi ya nome gonar can, su suka yi girbi a can, su suka yi sassabe, duk ƙarya ne. Mu ne za mu gaya miki magana gaskiya guda ɗaya.
Kuma zancen da nake miki, Bintu, kin biya Bintu.
Kira ni da Bintu na kaka ce mu wata gimbiya zan ma rashin mutunci, ka faɗi abin da ya kawo ka in wuce.
Mai gari ne ituro ni aka da maka Allahu mai gari in baki 100,000.
Eh, dakata malam, riƙe kuɗinka koma masa da shi. Ba na so idan kuma shi Audu Kurin idan biri ya koma, ka gane ƙarshen muni kenan ko ina son kayana kuma sai na aure shi sai na ba ku kunya da kaya mai garin. Saboda haka kama kafanka ka wuce daga nan ka koma masa da kuɗinsa. Idan kuma baka wuce ba wallahi tallahi sai na sa ƙanne na sun ba rashin mutunci.
Sai ka ga mace tsaf a gida ke mahaukaciya ce.
Ko dandali ga ni na zuwa gana matsa.
Wannan yarinyar ka ga mutane mai hankali. Ni ba tunda na zo gurin nan ba dama yunwa nake. Wala ina ganin kuma tun ta haka ina sai ne tunanin alal ne ana Allah tsine wa barazana kuma za mu samu ubanci. Mu ne ƙasar nan in kika ji shinkafa ta yi tsada mu muka ɗaga ta. Idan kika ji an ce siga ya daɗa kuɗi ni nake ɗaga siga.
A sarkin gida.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Sarkin gida.
Allah ya ƙara ma imani.
Sarkin gida mun baka umarni.
To ranka ya daɗe.
Ka je gurin Tallami nama.
To ranka ya daɗe.
Ka ce i gyara maka.
To ranka ya daɗe.
Gwado-gwadon talatu.
To ranka ya daɗe.
Guda 5.
To ranka ya daɗe.
Bugu da ƙari.
Eh ranka ya daɗe.
Ya gyara maka zabi guda 6.
To ranka ya daɗe.
Sannan bugu da ƙari.
Eh ranka ya daɗe.
Ya haɗa maka da naman shanu.
To ranka ya daɗe.
Mai kyau.
To shi ranka ya daɗe an gama.
Magana ta ƙarshe.
To ranka ya daɗe.
Ya samu wato ɓargo na naman shanu.
Allah ya taimake ka.
Ya tarkata ya maka wawan kuɗi.
To ranka ya daɗe.
Sai ka tarkato gaba ɗaya sai ka kai wa fulan.
To ranka ya daɗe. To malam da ranka ya daɗe. To malam da ranka. Ba yi kenan.
Sarkin gida a hankali.
To shi kenan ranka ya daɗe shi kenan.
Wannan ita ce magana wacce.
Assalamu alaikum.
Idan muka riga muka.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Wato in na ganka sai in ji wani daɗi ya mamaye ni.
Wannan gaskiya.
Ka ga shugaba mai jiran gado.
Wannan tambarin ya.
Kai ne babban wanda muke sauraro muke jira lokaci yayi kawo.
Ya maka Allah.
Ka ga mai sawa a yi.
Ka ji magana.
Ko mai hanawa a hannu.
Ka ji gaskiya.
Ka ga mutumin da in ya ce a yi da ka saba to babu shakka za ku kwana a bayan gari.
Wannan zance haka. Bai baka sani.
Allah dai ya kai damo ga harawa.
Yawan rai dai. Yawan rai. An gutsure wa fara.
Ni ko na abu waya ake cikin.
Ai baka Ai baka sani. Wannan matsalar dama gurin ka. Duk lokacin da muka zama ko muka shirya wata magana sai ka sa kafa ka yi. Ai da tuni ko ba naɗa da ba ina nan ina tsuma ranar da za a yi min wannan nadi.
Na ranka ya daɗe Audu Kuri.
Ka ganni ga natsi.
Bari in gaya maka.
Ina jin
ka. Kwantar da hankalinka saura kirs. Ka hau kujerar mai garin nan.
Allah.
Insha Allah.
Ta yaya?
Maka Allah.
To kamar ban gane ba. Ta yaya kake saura kiris ta maharbi?
Abin da nake so da kai. Ba magana ce da za mu yi gaggawa yin ta ba.
Wannan.
Ni abin nake so a raina. Nake kuma so ya tabbata a ranka.
Wa.
Yi ƙoƙari ka ji a ranka cewar kai fa ka hau ka ma gama zama da abin da zaka zama.
Ai baka sani ba. Ka san ni wato daɗi nake ji a cikin rai.
Allah. Amma in Allah ya kawo kujerar nan.
Eh haka ne.
To ka tabbata gaisuwar ka ba irin wannan bace.
Eh gaskiya.
Duk ran da kujerar nan ta zo. To fa tafawa da mu ba naka ba ne. Kana zama mun daina hannu da kai. In ba mu bi ka ba wai zai bi ka.
Wannan.
Yaya dai?
Ka san kan doki ne.
Eh, a ina?
Ka san na fito ta wajen ƙofa sai in fita ta wajen.
Kaga, duba. Ina ina ina.
Hai. A.
Duba, ba kai za ka yi ba. Mu za mu yi ma.
Hai.
Ti ti ri.
Yawwa.
To mu mana.
Wannan gaskiya.
Ta ta ti hu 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 sha sha.
Shin wai waye Audu Kurin nan da ake ta magana a kan shi an kasa gano inda yake? Shin rayuwar bariki na ɗorewa ko kuma ta ɗan lokaci ce? Ya kamata duk masu aikata ta su tuba ga Allah, su koma ga Allah mahalicci domin su yi bauta, su yi ibada yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta, domin daɗin duniya na ɗan lokaci ne. Dukkanmu za mu mutu, za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayyukan alkhairinmu ne kaɗai za su bi mu.
Kai, ku dakata da Allah, dakata. Kai, uban wa ya haɗa ka da wannan yarinyar?
Kai, malam, wani irin rainin hankali ne zaka tambaye ni? Ka ganni da mace ka tambaye ni waye bani izinin tafiya da ita? Waye kai waye ma kai ne da zaka tambaye ni waye ita?
Eh, ba laifinka ba ne. Ba laifinka ba ne. Ke dan ba sai kin yi fitsari a wandon ki ba. In ba sai kin yi, wallahi sai kin fitsari saboda duka yau.
Aliyu, ke dalla zo mu wuce. Ke zo dalla mu wuce, me kike? Dalla zo mu.
Laifinka ba ne.
Zo mu tafi mana, me kike?
Shin ita wannan soyayya ce ko kuma cin dunduniya? Idan har soyayya ce, mai yasa ba za su koma gaban iyayensu ba, su yi aure, su rayu na har abada? Shin menene riba a rayuwar bariki? Yana kishinta, baya buƙatar ya ga wani ya kula ta. Shin me yasa ba za ta zama mallakinsa ba na har abada? Shin wannan rayuwar kuwa za ta zama ɗorariya? Lallai akwai babban darasi a rayuwar bariki, wanda idan ka tsaya ka duba ka gani, za ka ga cewa kullum ba wani abu da mata ko kuma in ce rayuwar bariki suke gudanarwa wacce ta wuce rayuwa ta asara. Yanzu ya biyo ta, ya fara dukanta ba tare da duba cewa wani uzuri ba.
Wallahi ba saurayi na ba.
Maƙaryaciya, ni za ki rena wa hankali? Ni ɗan birni ban rena miki hankali ba, sai ke ƴar ƙauye ke ce za ki rena min hankali? To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Ko ki koma gurin samarin naki da suke biyo ki, kar na dana same ki. Halo John, a zo a kwashe kayanta. Za ta bar gidan nan, ba kuɗa ɗaki.
Salamu alaikum. Mutumin ya fita a fusace. Wai wannan wace irin rayuwa ce? Dan Allah, dan Annabi, ki daure ki koma gaban iyayenki, Abula. Ni ko tireda ta ce zan yi ƙoƙari in datsa ta gida biyu in saya, in ya so in ɗau kuɗin in baki, ki samu ki koma gaban iyayenki. Eh? Abula, kullum a dinga jibgai ki uwa jaka.
Wallahi baba, ni ma na gaji da wannan ƙazamammiyar rayuwar, so nake in koma gida. Amma ban san da wani ido zan kalli.
Dan Allah, dan Annabi, kin ga tsaya ki. Wallahi Allah da kike cewa wai da wani ido zaki koma ki dube su. In kika yanzu san ganin ki suke yi. San ganin su kike yi, san ganin ki suke yi, ki koma mana. Wallahi hannu bibi za su karɓe ki. Dan Allah, dan Annabi Abula, dan Allah ki koma gaban iyayenki, dan Allah. Ni ma wallahi tallahi. Da abu da kika gani kika sa kika tana a irin wannan rayuwa. Mata na biyu, ƴaƴa na huɗu. Wallahi haƙƙin su ne. Haƙƙin su ne ya zama da ni a ido da kike gani na a wulaƙance. Abula, dan Allah, dan Allah, ko ma kuɗin ban same su ba. Zan ƙoƙari in ranta in samu in zo ni dai in baki ƙoƙari ki koma gaban iyayenki. Dan Allah, dan Annabi Abula, ki daure, dan Allah ki zo ki same ki karɓa ki tafi. Ki daure ki zo ki same ni Abula, ki karɓa ki tafi. Mutum akwai wannan kika gani a wajen wannan yaron. Yarinya kin zo ga ki doguwa, ga ki katuwa, da kwarjininki da komai, amma saboda duka duk ya karar da ke. Allah Abula, ki so ki same.
Tabbas hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Idan har ta koma gaban iyayenta, tabbas za su karɓe ta, domin iyaye a kullum su kike haƙuri da 'ya'yansu, amma kuma 'ya'yansu ba sa iya haƙuri da su. Wannan shine martaba da kuma zafin haihuwa.
Yaya ne? Alƙur'an kwanan nan zan sai da kai. Yanda aka ce kun yi daraja, to ba zan tara jaki a gida har uku ba. Kwanan nan zan sai da
Ai ba ka soma ba. Ko za ka sai da shi. Ko da zai ci kasuwa sai ka bari an yi tseren naɗa ni da shi.
Au.
Idan aka naɗa ni, aka yi tseren naɗa ni da shi, aka hau aka yi komai, to sai ka kai shi kasuwa.
Allah ya taimaki mai jiran gado.
Amin, amin. Amin, tike nake neman ka.
To, lafiya dai ko?
Ba lafiya. Neman da nake ma, ka san jiya mun yi zama da kai.
To fa.
To lokacin da muka zo wajen rabuwa, sai kake ta nanata wata magana. Kana ta nanata wata magana. Yanda ka san mai bitar karatu. To idan da wata magana ya kamata ka warware mu ita, ni na santa akai.
Ina Dan ni fa a waje na mai gari kake.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Ba ma mai jiran gado ba.
Wannan gaskiya ne.
Ranka ya daɗe.
Wannan ina jin ka.
Neman da nake ma.
To.
Ba na wani abu ba ne.
To.
Ba sai ka buɗa babbar riga ba.
Ai dan ka ga aikin.
Matsala ce.
Ka san tsamiya ce irin tamu.
To matsala ce kwantacciya.
To.
Akwai matsala dangane da batun magana auren amarya mai gari.
To. To wannan wacce irin matsala ce? Warware min ita, warware ganta. Ka buɗe mu.
To wannan fa ba magana ce da za mu yi ta a nan ba. Ka bari mu koma gidanka sai mu zauna mu tattauna.
A'a kaga dan girman Allah. Dan ƙaunarka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka buɗe min zancen nan a gurin nan kawai.
To.
Me ya kamata ne bi ta sana haddace.
Ka san duk lokacin da aka ambatan min ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne.
To sai in ji jikina yayi la'asar.
Wannan na san wannan.
To amma ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi magana ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ita fitina a kwance take. Allah ya tsino mai tada.
Mai tada ita.
Wannan magana in muka yi ta anan za ta iya kai mu gaban hakimi. Dan Allah ƙara ka bari in mun je ka kwanta da hankalinka sai in gaya maka. Sai in sanar da kai magana.
Shikenan. Ka san yanzu can za mu garzaya ke gidan naka za mu je? Ka san da yake sarautar shiga jikina take yi. Duk lokacin da nake tafiya sai naga kamar akan wani alfadari nake ko kan wani doki. Wani bikili ko wani bi. Kunce mun jakin nan naka.
A'a.
Ƙara.
Wannan jaki ba zan kwance shi ba. Matsalar take gaban mu ba ta hawa jaki ba ce.
Kunce mun jakin nan.
Wallahi ba zan kwance shi saboda ina zuwa. Duba. Kana kwance shi za a ce kai baɗala.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Kana kwance shi za a ce kai baɗala.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Ai sai mu ƙara.
Saboda haka jaki.
Yawwa ka a ka ai kai ne ruwa baka sani. Ka ba kai ne ruwa ba. Ka san mu sarakuna muna son wannan.
Kai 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 kai.
A'a tsaya da.
Ku makaranta.
Tsaya. Wannan zancen banza ne wani.
Yara lokacin karatu sai ku zo ku tsaya ƙofar gida.
Ban gane lokacin Ban gane lokacin karatu.
kuna wasanni. Kuma mutum da girmansa da gemanyarsa a haka zaka
Kai gafara na, kai gafara na.
Shugabanci mutane.
Kai gafara na. Wai zulke kai nake kallo ko kwa ido na ne yake min gizo.
Zulke kake kallo dan Muhammad jikan aran mamalan Sani.
To shikenan. Amma zulke ka bani mamaki. Ka tuna cewar fa kai abokina ne fa. Tare da kai muka taso mu kashe mu binne. Amma kwanakin da na ɗauka ban saka ido na ba, na san cewar ruwa bai ya tsami banza. Magana nake ma zulke.
Wai waye ne?
Kai nake magana.
Na ce waye ne?
Kai nake magana.
A'a wai kai ɗin kai waye kai? Amma Ba mai gari ba.
mai jiran gado ne. Mai jiran gado.
Sha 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 ne.
Ƙarya kake ba.
Wallahi tallahi ni ai ban taɓa sanin cewar Audu Kuri. Kai Audu Kuri. Audu Kuri.
Audu Kuri kai tsaye haka kake faɗa ga
Na ce Audu Kuri ni ma ai ce kai zirke kai tsaye.
Na gaya ma zirke.
To na gaya maka Audu Kuri ban san cewar shashasha bane ba gidaje ne kai sai yau.
Kai ne bugi badiru wallahi.
Wallahi kai wallahi.
ne babban shashasha Gafara na.
Duk inda shashasha yake kai duk inda ina ragowar ruwan nan in an gama dan wake. Ragowar ruwan nan.
Ruwan tsari kenan.
To duk inda yake kai ka kai shi.
Ƙarya kake.
Wallahi Allah. Yanzu ashe kai duk maganar da ake a cikin gari kai ba kama da labari kenan ba.
Ka san ni da yake ba shiga cikin talakawa nake na ji korafe korafe. Ai ka san ba sani na bane. Ni ba sarake ne ni mai ƙarfin iko.
Ina Audu Kuri.
Ga ni tsaye ka daina ce mun wani.
Wallahi haka zan gaya maka har abada bari in gaya maka.
Sunana To shikenan.
Idan ka kalli al'umma kana so kai hukunci a kansu.
Wannan gaskiya ne.
To kada kai da kai hukunci a kansu bayan baka san yaya suke ba. Ka nemi ilimin sanin su.
Shi ne dama.
To in za ka yi suka ko za ka yi hukunci to sai ka yi.
to wannan Wannan gaskiya.
Amma ba haka kawai ka ji bakatatan za abu. Dan ana kallon ka da gemu a'a ko kuma ana kallon ka a matsayin ka ko kai wani shugaban wani abu ne.
Ni jagora ne ni.
Kuma baka shiga cikin su to ta yaya za ka
Na ki da shiga. Ai tun da na ga bulo an jera an ɗauko katanga na ce me za yi.
To duk ba
Ki ce min ga abin da za na ce ba za yi.
To duk ba wannan ba.
To shikenan.
Abin da nake so in gaya ma.
Ta leƙa.
Ta koma. Ta leƙa ta dawo.
Ta dawo.
Ta dawo, za ta dawo.
Na Audu Kuri.
Ka ce cewa mai gari da Allah.
Wallahi matuƙar baka daina ce min zirke kai tsaye ba.
Eh.
Ba a rama. To ba san
Gafata malam. Gafata malam. Ka san ni wata uku ban saka ido na ba.
To a'udhu billahi.
Maganar aure na gishiru.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ka kori shaytani.
Bismillahir rahmanir rahim.
Da sunan Allah kenan.
Yarinya.
To.
Da ake ta tunanin mai gari zai aura.
Eh.
Ina na wani tulu ne ko wace randa ce a gidanka take daidai tsawon ina?
Randa yar gwaigwai.
Eh, wacce dai tafi kowace kankanta.
Randa yar gwaigwai ce yar rege. Ka san ba tafi haka ba.
To.
Randa yar gwaigwai yar rege ce.
To wannan yarinya.
Eh.
Yanda kaga wannan randar haka tsawon ta yake.
Ita wannan sarauniyar da ake ta faɗa?
Ai ita ba ma wada bace ba, ta fi wada wadanci.
To. Kaga babba ƙarami ce kenan. Babba ƙarami ce.
Domin ko an aura maka ita in ranka ya ɓaci ka zira ta a cikin rigar nan. Wucewa za ka yi ko jami'an tsaro ma ba san cewa ka ɗauko mutum ba.
Wannan gaskiya.
Saboda gajarta.
Wannan kaga magana ta zama bi kenan.
To ka gani.
Zan hana wancan kuma zan hana wannan. Zan hana wancan kuma zan hana wannan.
Ni zan koma.
Wancan ɗan ƙauye da aka bujuro da shi zan ce a dakata. Ba Ba ce ba sai sun zo ba.
Ba sai sun zo biki. To
ba sai ce ba sai sun zo biki.
To kan ina au
Gani ka rinka cewa mai gari.
Ba faɗin ce mai gari ba. Domin aure yanda bai yi ba, harka ma ba yiwa za ta yi ba.
Tam zulke.
Kuma kar ka ɗauka ka miƙa abubuwa.
Eh.
Yawwa ka yi tunanin cewar ko abubuwa na dawowa.
To kaga yau zan nuna maka cewar bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba.
Kamar yaya?
Wannan gemun naka Allah sai na tsige.
Na rantse da Allah kana cizgen gemu ina cizgen naka.
Zan tsige gemun.
Wallahi.
Ina gaya ma.
Wallahi.
Kar fa kar ka cizge.
Na ina.
Kai kwarjini na gemun na yake. Kwarjini na gemun na yake.
To zan tsige shi wallahi.
Zan tsige naka.
A'a. To ina zuwa. To yaya za mu yi?
Za mu daidaita. Za mu daidaita. Ina gaya ma. Za mu daidaita. A'a. Dai.
Yawwa, na shiga. Salamu alaikum. Ya Audi, na wuni. Abula ce. Ku yi haƙuri. Ni kaina na san ban kyauta muku ba, ban kyauta wa kaina ba. Ba amma wallahi tallahi na yi nadama a rayuwata ne ba. In Allah ya yarda insha Allah gobe zan taho gida. Amma ina son dama in gaya maka ne in na zo ni ba zan je gidansu inda ba, gidanka zan zo in zauna, shi yasa dama na ce bari in kira ka in baka haƙuri kuma in gaya maka. Na gode, insha Allah da safen zan taho. Na gode, sai an jima.
Mai gida, mai gida.
An sama wannan dokin su, kar ka saba wannan. Kar ka sa masa ɗaura wa jakin su.
Dakata. Nan ba majalisar ku ba ne na shashashu da suke tunzura ka je kana shashanci kai ran yadda ranka yake so.
Mafarki nake na fita wata kilisa.
Wannan kai kuma
Shi kuma kili na za a ɗaura masa siddi, to sai nace wannan ɗan kawula ba da shi zai fita ba.
Wannan kai ta shafa. Ba wannan ba tukunna. Inna ce ta zo min da wani magana. Wai Abulo za ta dawo gidan nan? Abulo za ta dawo gidan nan?
Wannan kyau ki ƙara da ni. Kai fi ki ƙara da ni. Abulo za ta dawo wannan gida. Kuma za ta zo ta zauna iya gwargwadon rai da mutuwa har lokacin da wata Abulo.
Mai gida. Gaskiya ni fa ba za a kawo min yarinyar da idan ta ya buɗe take hurɗa da karuwai ba a kawo min ita cikin gidan nan. Maganan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kike faɗar wannan darura ce magana da kike. Ai ko bari kin ga yanzu. A Abulo za ta zo gidan nan ta zauna domin gidanta ne, gidan wanta ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ne. Tun da ake a duniyar kin taɓa kin an rabu da ƙanwa sai da rabu da mace. Za a rabu da mace a sake ta tafi gidansu.
Kana nufin za ka sake ni?
A guje. A guje.
A guje?
A guje zan sake ki na zauna da ƴar uwata na auro wata mace ta zo gidan nan ta riƙe mana. Abulo ƙanwata ina gaya miki.
To ka tabbatar cewa idan za ta zo cikin gidan nan ta zauna, sai gwamnati ka je ka ɗebo kara ka ƙyasta mai wuta a cikin gidan nan ya kama ga baki ɗaya. Ni da ba zan zauna da ita ba, Allah ya gani wallahi.
Za ku ki danna gidan tsohon wuta. Domin zan sake ki ki tafi gidanku, sai dai ki je can ki danna wa gidanku. Za kuma ki tsinci kanki a cikin matan da ake saki su koma gidansu su zauna. Na ga miki wannan. Na ga miki. Ina ga ina mai shegen daɗi kin zo haka kuɗin kin zo kin tafi.
Ka kawo ta cikin gidan nan, ka kawo ta. Allah ya kawo ta. Akan ita da ake zagi min mahaifina ko? Allah ya kawo ta.
Ina ga miki. Ke biki saki ce za ki hana ni zama da yan uwata. Ta gudo kamar ta zo gidan da ta zauna.
Ba su Shi kenan, ba ka ce za ka kawo ta ba ko?
Ke ga Na ga miki.
To ni zan nuna ma ni na fi ta, na fi ka. Ka kawo ta.
San halaka fasa ni da mu zuba mu gani. Na ce da ke mu zuba.
Ai ba za mu zuba.
Ai na ce da ke mu zuba.
Wallahi za mu zuba. Za mu zuba. In dai yarinyar nan za ta zo gidan nan ba kwanciyar hankali, na rantse da girman Allah. Na dai gaya mata. Eh.
Au kike ƙara faɗa ku?
Aha.
Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna, ina gaya miki.
Audu. Kai Audu. Wallahi tallahi kai kaɗan. Ni ce ina ce zan zauna da Abula. Ta zo ta zauna tana zazzage min iskancin da ta kwaso a wajen yawon bariki da ƴan iska ko? To na rantse da kabarin tsoho na, idan zan zauna da ita a gidan na Allah ya tsine min albarka kan kaske na ko? Na gaya ma, na rantse da girman Allah, na gaya maka.
To ni da ke ɗan halakka fasa. Allah ya tsine wanda ya fasa. Ina gaya miki. Kike wata tsiwar banza.
Zuban gani shege ka fasa. Mu zuba. Mu zuba. Tsiyara ta ta in ji mai mata tara. Da ni kake za ka dawo gidan nan.
Tabbas rayuwa duk lokacin da aka aikata wani kuskure kuma kai nadama, ana karɓar tubanka, domin kuwa Allah Subhanahu wata'ala muna aikata masa laifuka, amma kuma idan muka nemi gafara sai ya yafe mana. Allah ya shirya Abilo.
Ko ba kowa a ciki ne? Salamu alaikum. Ka san fa shi wannan bawan Allah ba sallama yake bi. Audu Kuri.
Haba da Allah. Sai ka ce kana bakin kewaye.
To na yi sallama, na yi sallama. Kai har kullum an yi sallama ba za ka amsa ba.
Yaya gari?
Ko da Allah.
Akwai labari ko ba labari?
Labari nake da shi. Mai kuma ƙarfi.
Ka san ni ka manta ni. Manta ni kake yi. Ai ni a duniyar nan ta Maliki yau Madina labari ɗaya rak nake so ne. Kawai ga ni akan wannan karagar mulki. Domin sai ka zo min da wani labari daban ba san sa nake.
Allah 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 dai ba mu sa'a ya ba mu nasara.
Abun dan girman Alkur'ani. In ya ba mu sa'a ma kuma ya sa mu dace.
Amin sun mu amin.
Kara zo da magana ce ba haka ba.
Mai garin gobe.
Sha maka Allah. Ai labari ɗaya kawai nake so ne. A ce ga na akan karagar mulki. Na zama mai gari, ana yi mun fadanci, ana yi mun jinjina. Ɗan algaita suna kwarara ta kawai ina jin taku.
Na Audu Kuri. Mai garin gobe.
Ka rinka sabuntawa yau na ji daɗi.
Kuma angon.
Eh.
Baƙar Balarabiya.
Balarabiya dai za ka rinka cewa. Balarabiya ta mutanen Larabawa.
To ka samu dai kawo ni?
Sai ka yi magana.
Ba kuwa a cikin. Ba kuwa ko?
Ba kowa. Idan ma da kowan ma ba shi abu.
Akwai matsala. Akwai matsala.
Matsala.
Ai ka san ita kanta kujerar nan ai ba kai kaɗai kake neman ta ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To mutumin ya fa buɗe wuta sosai. Yana nan ya tattara nashi ina shi.
Kai ka. Ana so ka ce ina muna tuka ana warwarewa?
Wannan harka dai ba za ta yi ba. Matukar mu ma yarinyar nan ba neman ta muka yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Tun a can za mu kasa shi. An ma kasa shi a can?
Kwarai.
To shine zai tabbatar mana da cewar wannan karaga ta kaci.
Wannan gaskiya. Tun daga can mai masa bugu ɗaya, idan muka zo nan sai mai mar bugu biyu. Haka shi kenan mun ci galaba a kansa.
To abin da yake tafi da ni.
To.
Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji.
Na buɗe kunne. Na za ka gan shi baka baka.
Magana ce mai ƙarfi. Domin babban goro sai magogin ƙarfi.
Eh, wannan ka zo da magana.
Kawo magogin. Ai wannan zance da na zo maka da shi. Ko menene ma za ka iya?
Wannan gaskiya ne. To ka san wani abu? Zan jiƙa ka da kuɗi.
Zan jiƙe ka na maka yayyafin farko, riƙe wannan. Wannan su ne yayyafi na farko da zan ma. Sannan bugu da ƙari, ka san cewar idan tafiya ta tafiya, zan baka kyautar doki biyu sukutum. Na maka wannan alƙawari.
Na mai jiran gado.
Gani tsaye.
Lamarin ba wai na a jira wani lokaci ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Akwai kayan aiki a ciki.
Akwai, a'a.
Akwai kayan aiki.
Akwai kayan aiki a ka san da yake ban taɓa yin noma irin shekarar nan. Na yi noma fiye da yadda kake.
To abin da nake so da To abin da nake so da kai, tun daga yanzu zaka shiga.
Kuma na sai da kayan noma. To.
Wannan nawa ne.
A dama.
To ka kawo wanda za a samu yarinyar nan a kai mata.
A jike ta da kuɗi. Bari in shiga.
Kuɗi, mu nuna kuɗi.
Shine kuɗi.
In ka nuna kuɗi tun kafin ta ganka, kar ka yadda ta ganka.
Dama.
Riƙaika. Za ta damu, ya za ta yi ta ganka. Ya za a yi ta ganka.
Wannan
In Allah ya taimake ka, ran da za a ganka. Ba abin da zai hana ba za a yi.
Ranar kwarjini zan yi. Ka san idan na rinka tura ka da kuɗaɗe, kuɗaɗen suna kuɗaɗen su, to duk ran da na je kuma kwarjini zan yi.
Mu da muka ga irin wannan.
Sau nawa kai mana irin wannan?
Kuma kar ka fara. Kar ka fara.
Ai ba zan fara.
Kaji ana ma bakin ciki da hasala. Da cewa jikinka zai mutu. A da an ce ba za a baka ita ba. Ka gane ko? Mu mun san inda za mu kai ta. Da mun kai kawai sai ka ɗauki.
Gaskiya.
Ai ka
Ai na gano ka.
Yawa.
Na ga ka san da na zo da ɗan jaki na nace gashi a hau. Da ka ce ba za a hau jaki na ba na wayancan mutane. Wayancan mutane jakin su ne, ba za a hau.
Su hasala na wani jaki ne? In ba da naka jakin, ai ko aka ai ta kawo nasu yana tuƙi da su.
Tsohon ya ka sai tsohon sa ya kawo ƴar tinkiyarsa kasuwa.
Muna nan.
Sai na ce da dillalin ba za a siya.
Muna nan. Wanda ya ce wannan ya ba zai ba mu ita ba, to ko zai ga yadda za a yi da ƴarsa.
Duk wanda ya hana uwar wani bacci, tasa ba za ta rinka dan me fitsarin kwance.
Shiga ka fito. Ka fito da kayan aiki. Sha sha sha, ka gane kuranka. In ban da hauka, kai baka gaji abun nan ba. Wai har a ce zo ka yi, ka ce kai zaka zo ka yi. To zan ta ɗiban kuɗinka, kamar aiko na aka yi, in ta ɗiba, in ta ɗiba. In na ɗiba, ran da kuma ta tashi, ma ga yadda za mu yi da kai. A jikin bawan Allah nan sai na yagi abin da zan yaga. Abin da na so in yaga a wancan ƙauyen da aka so a yi, to a nan zan yage shi. A nan zan yaga. Na ga kuma matsiyacin da zai biyo ni nan ma ya ce na yi baɗala a nan.
Ai mun sha hanya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai mai gida
Ina ta sallama sai ka ce gidan ba kowa.
Ko kana da wani sallama ya ce ka zo gidan barko.
Abu lokacin. Na'am.
Kana nufin sanin ka kawo min wannan mugun cikin gida?
Da Allah. Wannan ita ce kanwata Abulo. Na je na ɗauko ta na kawo ta nan gidan domin gidanta ne, gidan wanta ne. Dan ta samu kwanciyar hankali na kawo ta gidan. Abulo, kin ki magana.
Wai yaya, aure kai a gidan nan ko kuma kiwon dabbobi kake?
Na'am.
Saboda na ga gidan yayi ta.
Kin gama yawon dindi ki zaki zo ki ce ana kiwon raguna a nan ko me? Da ka kana ki rufe min baki, ban san rashin kunya da iya yi.
Ki sake cewa da kanwata yadda ni.
Babban yaya.
Na'am.
Bari kawai ita ni zan yi magani.
To na gode, kanwata.
Zaki magani na? Ko za mu buɗa ne? Allah, ko za ki zo mu buɗa?
Sai dai mu buɗa da ki wallahi. Sai dai mu buɗa da ki. Ta fi ƙarfin ta buɗa da ki. Abulo, wancan ɗaki na ƙarshe. Ɗaki. Na sa masa leda ta ɗaki har da ƴan burbuɗa da rediyo a ciki.
Ɗaki.
An gyara miki.
Eh, eh.
Ɗaki. A nan za ki zauna. Tunda suka yi, tunda suka da.
Audu.
Na'am.
Na ran Wallahi.
Malam Audu ne. Eh.
Tallahi. Ko gidan da ake wasa da kura ba za su fi shiga tashin hankalin da Da ni kake, na rantse da girman Allah.
Ƙarya.
Wallahi tallahi.
Ƙarya kike wallahi. Ƙarya bara nan wallahi ba tsorata ne ba. Wallahi ba tsorata ne ba. Iya ta ku.
Ka ce me?
Ya. Ya ne ya ne. Ya ne na kawo kanwata.
Karaman matsaciya kawai. Da ki tsaya kin gidan da zan yi da ke wallahi a cikin gidan nan. In dai ina cikin gidan nan, wallahi sai na hana ki fitowa shan iska.
Da ki yadda zan yi da ke wallahi.
To fa, Abulo na ƙoƙarin zamar wa matar gida ƙarfin ƙafa. Lallai wannan zama kwa da me zai kasance, inda ita kuma matar gidan ke yin sanda domin buge Abulo. Kai yasa, yaya wannan aure kwana Bintalo zai kasance? Lallai lallai wannan gida akwai matsala gagaruma, domin kuwa wuta ta ruru.
Menene haka?
Bi da biyayya mana.
Eh.
Ai ta alƙawari da kai ba ta ƙara yawo ba. Sai ta dinga yawo sai an je an yi mata kamar baƙo akuya a kan wace dalili? Eh?
A'a, karfa ki ƙara ba.
To in ba ta yi ba, ai ba za ta nuna min cewa ba ka da daraja a gidanka ba.
Ga na tsaye.
Idan ba ta ɗau muciya ta ƙara dukanta a gabanka ba, ai ba ta nuna ma ta haifu ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma bari in gaya ma wani abu. Kaga wannan yarinyar? Tana gama dukan wannan ƴar uwar taka. To tsohuwa za ta yi ta samu.
Maka albarka.
Warai kuwa.
Wanda na sauwaƙe miki kawai na sake ki. Kawai.
Eh?
Duk wannan abin da
Na sauwaƙe mana.
To wannan ƙwaya ɗaya sakin da kai na dukan wannan kanwar ta.
Wannan gaskiya ne.
Niyya kuma da take da shi in ta gama dukan ta dai ta samu tsohuwa ta daka.
Eh.
Sai an ƙara saki.
Na ƙara miki saki guda.
Ya zama ni kuma na ukun nawa ne.
Ba na naki. Na ƙara miki saki uku.
Alhamdulillah.
Abudo ya haƙuri da Allah.
Amma na ji daɗi wallahi.
Ya haƙuri Abudo.
Wallahi na ji daɗin wannan sakin.
Bari mu je in kai ki gurin magani.
Allah na gode ma. Na a kar ka ji nan.
Ka sani ba. Na ce fa na fa.
Mai gida abin da zaka min kenan?
A shikenan.
Banan yawo take yana da ke ta shi kenan ko shi kenan.
Yanzu tsakani da Allah ko da kisa da ka da wannan. Ai ko ka da wannan.
In ta ɗauro ai dukan ai sai ai dukan.
Amma dai ga ta nan na da keki da muciya. Na da keki da muciya ba da hannu na da keki ba.
Ke ka ga madigar ta gahi nan duka ne.
Kaga fatar yarinya ce ma ga ta a jikin muciyar. Fatar yarinya ce duba.
Kai.
Na gode.
Ko ta
Ai ya ƙara maka lafiya.
Ko fatar
Madigar ta ce gashi na jikin. Na gaya miki cewa na sake ki saki uku na sake ki wallahi.
Ko mutumin da ya hana mu shiga wancan ƙauye. Ai ba ka sa wannan kadan.
Ka sani ba. Ko ni da na hana gina wancan ƙauye bai kamata a rinka san su wannan.
To kai ma dai ka faɗa.
Na hana gina wancan ƙauye bai kamata.
Ta shiga ta fita akan gidan. Ta fita akan gidan. Allah na gode ma.
Kuma kaga
Na fi komai, na fi kowa murnar wannan sai.
Wannan gaskiya, wannan gaskiya.
Yaya?
Ka saka min kenan akan kanwanka.
Da kukan ki da kukan tsohon ka ba saki ɗaya suke a guri na. Kika ga kike wani kukan. Kin gama da karmin kanwa take.
Kinga, shi saki in aka yi shi ko a dirfafa abin da Allah zai kawo mafi
Wannan gaskiya ke ki dada.
Yi ƙoƙari tun kan rana.
Sannan yadda aka ruwan saman nan na san cewa ruwa ta kada ganga wannan gyara.
Yanzu ne yanzu ka nuna mun kai tsaye.
Wannan gaskiya.
Ka nuna mun kai na gudu.
Wannan gaskiya. Ai baka sani a tsaye nake a gidana. Matsala ta wani ta magana. A ban mutum kai. Kai wani rabin da kike yi.
Ai, tare aje a kula da lafiyar.
Ko jifan da dutse guda kai.
A'a ba wannan.
Na ga ka cika da wani kan abu.
Ai na sa rai ne wancan ƙauyen.
Eh, wancan ƙauye. Za mu yi tsiya. Kwanan nan za mu samar ƙyaure wancan ƙauye.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.